Now, idan muka ce mental health, mental health yana da rikitarwa ƙwarai da gaske. Muna ganewa, shi yasa na yi bayani. In aka ce mental health, abu ne mai rikitarwa. Ba kya gane kina da shi, ba na gane ina da shi. Shi yasa ke da rikitarwa. Kuma babu wani dalili guda ɗaya da mutum zai iya nunawa ya ce wannan shine kawai dalilin mental health. Misali, ki nuna yau akwai da suka samu matsalan ƙwaƙwalwa suna asibiti, dalilai ne da dama ya faru. Ba wai dalili ɗaya ba ne iri ɗaya balle ki ce eh eh, in aka samu wannan shine. Dalilai ne iri iri, wanda dalilan da yawa, abin da ya sa na kawo topic nan, dalilan ma da yawa duka mu ba mu sani ba. Wallahi dukan ba mu sani ba. Kun ga a makotanmu, idan kuka lura, makotanmu ƴaƴansu ba sa yin irin abin da muke yi. Su kullu yaumin idan an je majalisin bisharan su sai an yi wannan lecture. Duka wayannan lectocin sai an musu. Za ki gani irin tarbiyyar yaran su wani iri ba irin namu. Mu da aka ba mu tsugurin mu da muke da shi a hannu, amma mun gagara saboda mun ɗauko al'ada mun manna. Mun ɗauki al'ada mun manna, saboda haka yaran mu sun zama rishi rishi. Now, idan an zo an ce a karantar yanzu, an karantar, ki ɗauka ki ɗabi'antu da shi, ki koya, ki yi amfani da shi, ba za mu yi ba. Wallahi ba za mu yi ba. Da za mu riƙa ɗabi'antuwa da shi ne yau, mu sani cewa abin da Kur'ani ya gaya miki, malaman musulunci abin da suka gaya miki, malaman islamiyyan ki abin da suka gaya miki, za mu yi. Wallahi sai mun zama best of women. Duk duniya akwai wanda ya ba wa mata yanci irin musulunci ne? Amma ba gashi muna ɓata lokacin mu a series ba, sai ki ji mata wai ba ta yi quoting gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba ta quoting gidan sahabbai ba, ba ban magabata ba komi, sai ki tana cewa ke ba ki ga labari na jiya ba ne? Ba ki ga labari na jiya? Ke a kwana 90, ke ina ruwanki da taɗin kwana 90? Ba ɓata lokaci ba? Kuma wallahi kin gama ɓata lokacin ki. Every second of your life is so precious. Every second of your life, idan kika wasting din shi, kin wasting rayuwa har abada. It will never come back. You either do it the right way or the wrong way, babu ruwan Allah. In kin yi shi mai kyau, oho. In kin bata, oho, babu ruwan Allah. Time ana utilizing din shi ne so spacious, so precious. Utilizing time ake yi ya zama abin da zai zama miki albarka a rayuwa, amma kina wasting din shi. Awa nawa zaki zauna ki duba wannan? Yau ba ga lalacewan ba, za mu tashi mu je sallan dare. Yau wai za a zo wai mata wai a ce mana wai mu yi sahu. Gashi yanzu an yi sahun a zaune lafiya kalau sahu. Da za ki zo a ce miki a yi sahu, kina jan aji, kina kallon mutane sun miki kazanta, kina kallon kaza, kina koma sahun nan fa, masallacin nan fa wajen bautan Ubangiji ne, ba gidanki ba ne ba, ba gidana ba ne, ba fa gidanki ba ne, ba gidana ba ne, wajen bautan Ubangiji ne. To wannan tarbiyya na wurin bautan Ubangijin ma bamu da shi. Kina zuwa sai ki kwanta. Ni wani masallaci da muka je da su Abu Khadija, ce mana aka yi mata ne da haila ta zo, sai da haila ya taba, what do you call it, ya taba daddumar masallaci, daddumar masallaci. Ke mu a nan garin ne muka gani inda mata ta zo masallaci, yar agaji na gyara ta, za ta yi dambe da yar agaji. Ko sun yi damben ma? Sun yi damben ma? Ko sun yi damben a cikin masallaci aka yi dambe. Kin ga wannan tana da lafiya? A don Allah, tana da lafiya? Don bata san me uniform din yan agaji. To shine halin mu. Shi yasa na ce mana baya mana ciwo wallahi. Idan yana mana, idan kuma kika ga kin fara tsari da kyau, sai a fara gulmanki a ce yar gaye ne. So problem din mental health yana da yawa wanda mutane ba su sani ba. Da farko akwai abin da ake kira biological factor. Biological factor shine irin na gado. Mun gane wannan, wanda ake gada. Akwai waɗanda suna da watan ko suna da matsala na ƙwaƙwalwa wanda wani sun sani, wani ma ba su sani ba. Wani lokacin kuma za ki samu kakansu ne na da da ya yi problem ɗin, ba zai tashi ba sai akan wani ko. Sannan akwai tarihin dangi ko na taɓuwan hankali ko na matsalan ƙwaƙwalwa zai iya ƙaruwa. Wani lokacin akwai abin da yake prompting ɗin shi. Yanzu misali, ai kun ji ana faɗa an ce "A hungry man is an angry man." Duk wanda yake jin yunwa nan da za ku ya cika faɗa. Haka ne? Da gobe za a ɗan ɗauke shi hoto a ce mishi kai ne lokacin da ka ji yunwa kai haka, magana ɗaya sai zama damuwa. Shi yasa so tarin yawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san wannan, sai ce duk wanda ya neme ki da faɗa, ki ce kina azumi. Don baki hankali ba, a azumin nan sai ki barar da shi, sai ki barar da shi. Ban da rashin sanin ya kamata ba, yaushe kina azumi zaki je kina kallon fim, kina rage lokaci? Azumi fa, ke da ake nema ki wa azumin ki kwalliya da ambaton Allah, karatun Alkur'ani, harshen ki ya jiku da ambaton Allah, amma wai an barki kina kallo. Sai ki zo ki damu malamai, ki dame su, ki damu malamai da kira, iya mazi ya fito, a'a na samu matsala kaza, a'a kaza. Waye aike ki? Bar lalacewa irin na yaran mu yanzu. Sai saurayi na ya kira ni, sai na ji wani abu zur a jikina. Zur din waye? Ba ka muke yi ba. Well, I so irritated. There are things we are supposed to use kwakwalwa mu da ilimin da Allah ya ba mu mu yi.
Yarinyanki tana nan, baki ji kunyan kama mijinki ku yi damba da shi ba, ki zage shi, duk unguwa an san kina zagin shi, amma ki gyara mata haila yau kin ce wa kina jin kunya. Ke wannan ya gaya miki akwai hankali? Yarki, yar da kika yi naƙuda kika haife ta, kina so ki tsira da alkhairi, kina son yarki ta yi albarka, ta yi one of the best mata, ta yi koyi da mata magabata, kina so ki yi wannan, amma kin buɗe baki kin ce kina jin kunya, to ba ki gyara mata haila ba. Ina amfanin ilimin ki? Ai kunya da babu ilimin amfanin ko? Ku yi ta faɗa, ai kun sani ku ɗin ne, ko in ce mu ɗin ne. Muna ganewa? Sa'an nan akwai abin da ake kira imbalance in neurotransmitter. Wannan neurotransmitter ake gaya, kamar neurotransmitter mun san ba akwai a mai sunansa, ina abun wutan nan in ya lalace, me ake transformer. Mun gane wayannan neurotransmitter ɗin da muke faɗa kamar su ne transformer ɗin ƙwaƙwalwa, su ne suka yi linki wannan igiyoyin da ake haɗawa har transformer ya yi lafiya. Mun gane? Ba transformer zai yi lafiya ba idan ya taɓu, za ki ga wutan unguwa ya ɗauke. To haka waɗannan neurotransmitters ɗin haka suke a jikin ɗan adam. Su ne wanda suka yi connecting daga kwakwalwar ɗan adam zuwa jiki. Ku ga halitta irin na Allah. Ya kuna duk wannan fa ban biya ko sisi ba. Duk wannan baki biya ko sisi ba. Allah subhanahu wataala ya ga dama ya baki lafiya, ya bani lafiya, ba dan komai ba, dan ba bautata masa ba, kuma dan mun isa ba, ba kuma dan idan mun bi Allah mun ƙara Allah da wani abu ba, ko in mun kibin Allah mun rage Allah da wani abu, babu shi. Wallahi da za a buɗe miki skeleton ɗin ɗan adam ki ga yanda connection ɗin ɗan adam yake, za ki ji tsoro, za ki ji tsoro, za ki ga ashe fata ne kawai ya miki kwalliya. Ki ga irin mechanical work da Allah subhanahu wataala yayi a jikin ɗan adam, za ki ji mamaki. Wannan zuciyan bugun da yake every blessed day of his life, haka zai yi bugu, ba sisin da muke biya, babu. Ki kwanta ki bacci, in baccin bai zo ba kuma shi ma matsala ne. Mun gane wayannan neurotransmitters ɗin da muke magana, wayannan su ne idan suka zama imbalance zai iya taɓa mood. Mood shine yanayin mutum, farin cikinki, baƙin cikinki, ko su emotions ɗinki da kuma yanayinki. Wata zaki zai yanzu misali, na yi wani misali ranan, yanzu idan ina zaune, dariya yana da control. Yanzu idan a ce nan ana gobara, sai zuwan ce dariya, gobara ake, kina kallo na kin san ba lafiya. Sai an gaya miki ban da lafiya? A sai an gaya miki? A kin san akwai matsala. Haka ne ko? Ana gobara, mun san wannan mood ne na tashin hankali ma kowa. Ko a yi mutuwa, a yi mutuwa zan fara dariya, akwai lafiya? To haka ne, haka ne. Matukar an samu wannan, zaki ga ko ya taba miki yanayinki. Idan ya taba miki yanayinki, to ƙwaƙwalwa yana da matsala, ba kuma hauka bane ba, amma wani abu ne. Wannan neurotransmitter din da muke faɗa su ne idan ɗaya ya samu matsala a wurin, ba kwa ganin an ce hawan jini, sai an ci kira shi hawan jini, hypertension, hawan jini. Jinin idan ya hau ya fita da normal, sai ki ga ya zama wani abu daban. Idan ya yi ƙasa ya zama wani abu daban. Haka shugan ɗan adam idan ya yi sama matsala ne, in ya yi ƙasa matsala ne. Muna gane wannan? Sannan sai akwai brain structure. Brain structure shine yadda Allah subhanahu wataala ya tsara kwakwalwar ɗan adam. Mun gane? Akwai abnormalities in certain brain region. Abnormalities kanan a kwakwalwar ɗan adam, idan aka wata zaki ganta tana kallo haka. Mun gane wannan? Ke yanzu kina kallo straight, ita tana kallo ta gefe gefe. Mun gane wannan? What yanzu kina nan komin ki normal, ina iya kallo nan, kalle gefen, kalle baya, amma wata sai dai kawai ta yi ta kallon ƙasa haka. Wata idanta yana gani amma ba gani irin naki ba, in kika daga idon ba shi da position din daidai. Mun gane irin wannan? Wayannan abubuwan su ne ko abnormalities in certain brain structure. Sa'annan sai akwai wayannan din suna contributing to mental health disorder ko. Sa'annan akwai psychological factor. Psychological factor ɗin shine su kaman trauma. Wannan trauma shi nake so mu yi magana akai yau sosai. Yanayi ne na cin zarafi. Misali, cin zarafin nan, in an ce cin zarafi, in ana maganar cin zarafi, cin zarafi yana da hanya daban-daban. Fyaɗe cin zarafi ne. Dukan yara mara fasali cin zarafi ne. Barin yara da yunwa na wani lokaci cin zarafi ne. Cin zarafi, yanzu za a ɗauki maraya, babanki zai kwanta ya mutu. Idan babanki ya kwanta ya mutu, ya ɗauko ƙannenki ya baki, ya baki wannan ƙannen naki, sai ki zo kina yi mai 'ya'yanki daban, kina musu daban. Muna gane wannan? Za a zo kina zaune, kina zaune a rayuwa, in an ce 'yar aikinki ne, sai ki bambanta ta da 'ya'yanki. Kuma ita take muku shara, ta muku wanke-wanke, ta gyara, amma kin bambanta ta. Dole kawai sai kin gaya ma duniya cewa wannan ba 'yarki ba ne. Ana zaune, lokacin da kika zo a rayuwa kina nan da wayannan 'ya'yan, za a zo a samu mijinki, kin zo aure da yarinyanki.
Ko da 'ya'yanki mata misali, ai in dai akwai mutunci, akwai kima, wannan mijin naki ya zama mahaifinsu ai, ko ba ka bane? Sai ki zo ki ga kuma yana lalata miki 'ya'ya. Muna gane wannan? Kun gane irin wannan problems din? Now, idan aka zo, za a zo yanzu kamar da yarinya misali, an zo kamar da yarinya ana zaune, sai ki ga 'ya'yanki duk zaki ba su abinci, ki ba su abinci su ci, su ba su komai, amma ita ba za a bata ba. Ko kuma sai ta yi wanke-wanke na tukunya datti za a bata. Kin san irin wannan halin yanzu zai taba mata ƙwaƙwalwa, because idan ta sa tunani a gaba akwai matsala. Muna gane wannan? To, ire-iren wannan. Now, cikin yanayin cin zarafi akwai duka, kamar yadda na faɗa. Dukan kuma ba dukan gida ba, dukan malamai.